I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 13 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman bayanai daga sansanin jerin ƙungiyoyin ƙasashe, duba da cewar yanzu hankali ya fi karkata kan wannan ɓangaren yayin da ake cigaba da fafata wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, musamman bayan bayani da ya fito daga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF dangane da wato jadawali na jerin ƙungiyoyi da ake sa ran cewar za su dangana ƙasar Amurka domin tunkarar gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Za mu dubi wannan bayani da ya fito daga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF, mu warware shi tare da alaƙanta wannan bayani da damar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya na dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Shin ina damar ƙungiyar yake a daidai wannan lokacin? Duk za mu dubi wannan ba'asi ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware bayanan tare da sanar da kai abin da ake ciki kan sansanin ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya, tikitin su na dangana gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Kafin mu dubi wannan bayani, ƙwarai da gaske akwai bayani a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. Tunda ka sani an murza wasanni a wannan gasa na cin kofin NPFL ta Najeriya, ko shakka babu. An yi rikici a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars a jihar Kano. Za mu dubi bayanai daga wannan fafutuka da aka yi ƙwarai da gaske a filin wasa bayan ƙarƙare kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da Shooting Stars, wasa da suka murza a jihar Kano, filin wasa na ƙofar mata, wato filin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar mata ko shakka babu a jihar Kano. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Kafin mu karkare bayanai kamar da ne bayani sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya da ma sauran wasu wasannin ƙasashen da aka fafata da waɗanda ake shirin fafata a ranar Litinin ɗin nan a daidai wannan lokaci. Daga nan sai mu nausa nahiyar Turai. Ka san dama akwai jerin ƙungiyoyi guda uku da na bayyana waɗanda ba a taɓa rasa su da bayani: Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ma Manchester United. A wannan karan bayani a cikin sansanin Barcelona sun fi yawa ƙwarai da gaske, musamman bayani kan ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanan, rahotanni da suke fitowa kan makomarsa, bayanai da suke safa da marwa kan wannan matashin ɗan wasa a birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Sansanin Real Madrid, za mu ji kalaman Pepe, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, da ma matakin da aka bar Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda ake ganin kamar akwai wata takun saka halin yanzu tsakaninsa da wasu hukumomi daban-daban a nahiyar Turai dangane da wasu ababe da suka faru a baya da ma waɗanda suka faru a kwanakin baya bayan nan, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanan. Duka za mu shiga sansanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Sansanin Manchester United ma akwai bayanai kan yunƙurinsu na cefano sabbin 'yan wasa a watan Janairu, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ko shakka babu domin warware su ɗaya bayan ɗaya, mu kuma sanar da kai abin da ake ciki a duniyar ƙwallon ƙafa a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko'ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin jama'a waɗanda suke bibiyan wannan shafi ko shakka babu. Ko ni dai na fito nake ina neman taimako. A taimake ni, na shiga cikin tashin hankali, iyakacin abin da za mun kenan ƙwarai da gaske. Ɗan yi kuwa ne ɗan takaitacce, ba ma wani dogo ba, kan wannan wato baiwar Allah da Allah ya haɗa ni da ita, tabbas nake a taimaka mata. Ƙwarai da gaske jama'a sun fito sun ba da wannan gagarumar taimako da ake buƙata a daidai wannan lokaci, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri kawai. Allah ya sanya wa kowa a cikin mizaninsa, shine fatan mu a daidai wannan lokaci. Amma tabbas kowa ya ƙoƙari kuma an taka rawa 100%. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya rubuta kowa a cikin mizaninsa, shine kawai abin da za mu faɗa wannan matakin. Amma na ga maka jama'a sun yi ƙoƙari ko shakka babu. Shi yasa nace maka ko ni na fito na iyakaci nace ni ne nake neman taimako, iyakacin abin da za mu kenan. Muna godiya 100%, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci a daidai wannan gabar, shine kawai abin da zan iya faɗa wannan mataki. Ƙwarai ku da gaske sosai ma ku ban dai kammala mika saƙon mu ƙwarai da gaske sai a ranar Litinin ɗin nan insha Allah. Idan na fita nan ne zan dangana domin ganin cewa na isar da wannan saƙo ko shakka ba. Amma dai a wannan mataki dole ne in yi godiya saboda ni kaɗai na san tabbas abubuwan da suka iso hannuna a wannan matakin, kuma na san shirin da nake da shi na ganin na dangana na isar da wannan saƙo. Muna godiya 100%, Allah ya saka da alheri. A gefe guda Akwai Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe, wanda tabbas kamar da ka sani dan gani kashe ne shafin nan ne, ko shakka babu zakin kurra ma ke kiran kansa gabaki ɗaya, kuma mun riga mun bashi. To shine ya tabbata cewa Allah ya rasuwa wa ɗaya daga cikin ƴan uwansa, yake mun ɗaya daga cikin ƴan uwansa, wato uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, Allah ya rasuwa a wannan mataki, shi yasa ya nausa jihar Gombe a daidai wannan lokaci domin ya je a karɓi ta'aziyya tare da shi, duk wani abu da za a yi a yi tare da shi gabaki ɗaya a wannan ɓangare na rasuwan wannan ɗan uwa nasa. Muna addu'a Allah ya ji kan wannan ɗan uwa naka Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, shine kawai fatan mu a daidai wannan lokaci. Idan Allah waɗanda suke da lambobin wayarsa suna iya mika masa taziya shi ma ko shakka babu a daidai wannan gabar. Eh, shine fatan mu kawai a daidai wannan lokaci da kuma addu'ar mu. Eh, musulmai gabaki ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu gabaki ɗaya, Allah ya musu rahama. Mu ma waɗanda tamu bata zo ba, Allah ya sa mu cika da imani. Shine addu'ar mu a daidai wannan lokaci. Mu dangana gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, kamar da na bayani, tabbas an murza wasanni a wannan gasa. Inda hankalin duniya ya fi karkata shine karawar Shooting Stars da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars a jihar Kano, filin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar mata a cikin wannan jiha. Alhajin Allah, jim kaɗan bayan ƙarƙare wannan wasa, ko in ci kafin ma ƙarƙare wasan, muga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kano Pillars sun riga sun fusata, musamman sakamakon abin da ya faru a wannan kara. Alƙalin wasa ya kwafsa wurare daban-daban, ya tabka kurakurai wurare daban-daban da ya kamata a ce tabbas an hukunta shi, amma kuma akwai hukumar da aka shirya waɗanda su za su yi wannan hukuncin, ba magoya bayan ƙungiya ba. Abin da magoya bayan Kano Pillars suka yi kenan wanda suka kwafsa a daidai wannan gabar. Amma na bi wato faifan bidiyo daban-daban dangane da wannan kara da Kano Pillars da Shooting Stars, wasan da suka murza a gasar cin kofin NPFL ɗin ta Najeriya. Na kalli ababe da dama, bugun da kasi mai tsaron gida da Kano Pillars ya kamata a ce ta samu, ƙwallo da Kano Pillars ta zira wanda alƙalin wasa ke satar gida ne, duk wannan ba satar gida ba ne gaba ɗaya. Dan na kalli abin sosai na kuma tantance, ni dai abin da na gani tabbas wannan lissafin nasa akwai kuskure a ciki. Amma kuma ɗaukar hukunci a hannu ba shi ba ne, ba shi ba ne mafita ko na minti guda. Ka gane, na gane tabbas muga ba suna iya fusata, zaka iya jin haushin alƙalin wasa saboda zaka ci ya cuce ku a wuri kaza. Amma a nahiyar Turai ai baka gani magoya baya suna shiga filin wasa suna bin alƙalin wasa da mugun gudu irin haka. Har da 'yan wasan ƙungiyar ta Shooting Stars ma duk aka bi su, ina ga maka. An jijjiwa da yawa daga cikin su ciwo a hotuna da na gani waɗanda suka fito daga wannan filin wasan. Duk ba shi ba ne. Yawa, duk ba shi ba ne. Ainihin bayani shine akwai hukumar da aka shirya waɗanda suke bibiyar lamuran alƙalan wasa. Su ne kamata su zauna su dubi wannan karatun da akwai faifan bidiyo daga sassa daban-daban su yanke hukuncin da za a yi wannan alƙalin wasa. Amma yanzu haka a wannan mintin na ga maka wannan abu da ya faru a wannan kara, sai dai ma a jira tarar da za a ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars dangane da wannan abu da ya faru. Ƙungiyar ta fidda bayani a hukumance na ba da haƙuri tare da yin nadamar abin da ya faru a wannan karawa. Shi ma karan kansa manajar ƙungiyar Ahmad Musa ya fitar da bayani a hukumance dangane da ɓacin ransa da kuma rashin goyon baya da nuna kan abin da ya faru a wannan kara, yanda mugaba suka nuna rashin ɗa'a ƙwarai da gaske. Na bibiyi bayanai daga sassa daban-daban, na ga an ci tarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars naira miliyan 36 daga shekara ta 2019 zuwa yanzu a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya kan rashin ɗa'a da 'yan magoya bayan ƙungiyar suke nuna. Rashin ɗa'a kawai da magoya baya suke nunawa. Tarar naira miliyan 36 fi sabilillahi, naira miliyan, saboda Allah ku ba za ku zauna kawai ku faɗa ba maganar gaskiya. Taron da ake ci fa a cikin asusun ƙungiyar ake zara kuɗaɗen ana bayarwa. Wannan kuɗin da zama aka duba yadda za a inganta ƙungiyar ai da ake. Akan a zauna ana ta bayanin an ci tara kaza yau, an ci tara gobe kaza, ana shirin cin tara gobe, saboda an san magoya bayan ƙungiyar ba wai sun tsaya ba ne da tafka irin waɗannan rashin da'a da suke nuna a cikin filin wasa. Bai dace ba. Muna kallon ƙwallo kullum a nahiyar Turai, ba ma gani ana tafka irin waɗannan ababa. In ka ga magoya baya ma sun shiga fili, sai dai idan ƙungiyar su ta samu nasara ne a wani babban wasa, sun lashe watakila wani kofi, shine za su aikata irin haka. Amma ba wai ku shiga ku nemi 'yan wasa ku daki wasu daga cikin su ba, ku nemi wasu alƙalan wasa ku daki, duk ba shi ba ne. Wallahi ba shi ba ne gabaki ɗaya. Lissafin kenan, sai dai Allah ya sauke kawai. Na ga maka lamarin babu daɗin kallo ko na minti guda. Abin da ya faru karawar Kano Pillars da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Shooting Stars ɗin nan. Daga yanayin yadda wasan ya gudana, yadda alƙalin wasa kwafsa, zuwa ga abin da muga bayan ƙungiyar suka yi gabaki ɗaya, abin na ga maka babu daɗin gani ko na minti guda. Yasa yanzu ake tafiyar da waɗannan bayanan na wato kare kai da shi manajan ƙungiyar ƙwarai da gaske Ahmad Musa ya fitar a daidai wannan gabar dangane da wannan kara da jerin ƙungiyoyin guda biyu suka yi a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya. Abin da ya kamar da na faɗa babu daɗi kawai ko shakka babu shine kawai abin da za mu faɗa. Magoya bayan Kano Pillars kuma a kwantar Da Allah ba komai ba ne sai an ɗauki hukunci a hannu. Akwai hukuncin da mahukunta ne suke ɗauka. Na ga maka yanzu ba za a zauna a yi maganin kurakuran da alƙalin wasa ba. Wallahi ba za a yi maka, shikenan ta wuce ta wuce. Maganar abin da za a yi guda ɗaya kawai shine yadda za a ci tarar ƙungiyar. Ƙarshe kuma ɗauke wasanninsa daga jihar Kano ma a kai su wani wurin da magoya bayan ƙungiyar ba za su iya zuwa ba, haka ake yi. Ko kuma a ce to shikenan magoya bayan ba za ma su kalli wasan ba, sai a dakatar da kowa daga shiga filin wasa. Haka ake yi. To in aka yi haka wane ne ya samu matsala? Kano Pillars. Wa ya jawo Kano Pillars matsala? Magoya bayan ƙungiyar. Dama da magoya bayan ma aka kare, balle kuma a ce babu su, sun zo suna buga wasa a gida ko babu magoya baya. Babu wannan mutum 11 da zai ba su ƙwarin gwiwa. Babu amfani, shi yasa na gaya maka wanda kawai ka rabu da abin ya faru, kuma me a rubuta rahoto, a rubuta takarda, a nemi mahukunta su yi hukunci, shine abin da ya dace kawai. Allah ya sauke lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars. Muke Torres ma dai mun ji jiki gaskiya. Don wannan wasan da muka tashi 1-1 bai kamata muna barin maki a gida a daidai wannan lokaci ba. Tunda tabbas mun karkare wasan mu ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kwara da ci 1-1 ƙwarai da gaske, kunnen doki kamar da bayanai suka tabbatar. A gefe guda Kun Khalifa ta doke Enyimba ci ɗaya tak mai ban haushi. Plateau United a jihar Plateau ta samu nasarar doke Barau FC da ci 2-0 kamar da bayanai suka tabbatar. Kai sasan kesa sana shan kuya ba na gaya maka wallahi ba sa gane komai. Abia Warriors sun doke El Kanemi Warriors 2-0. Nasarawa United ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su 2-1 a wasa da suka fafata ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin NPFL ta Najeriya, inda Warri Wolves ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Niger Tornadoes, sai kuma Ikorodu City da ta samu nasarar doke Bendel Insurance ci ɗaya tak mai ban haushi, yayin da a gefe guda Katsina United ta doke Remo Stars da ci 3-1 wasa da suka fafata a gasar cin kofin NPFL ɗin ta Najeriya. Sai dai mu taya su manya murna ƙwarai da gaske don sun samu nasara a gida a gaban magoya bayan ƙungiyar su. Ba mu sani ba ko sun buga ganga. Eh, ƙwarai ko da gaske ba mu sani ba ko gurin ganga kan kai ma ka san zaman an buga ta. An buga ta. Can na hango manya yana buga tasa shi ba saboda sun samu nasara 3-1 a wannan wasan da suka fafata. Akalla dai wannan satin ko ba manyu, akwai Katsina United, kuma Katsina United ta kwaso maki 3 asusun ta ƙwarai da gaske a gasar cin kofin NPFL ta Najeriya ko shakka ba. Ka ba buga bayan Katsina United ba za ka taɓa ji an ce sun shiga filin wasa ba. Wallahi ba za ka, su dai suna sama suna buga gangar su hankalin su a kwance. Iyakacin alƙalin wasa ya fusata su su buga mar ganga su kuza mar a shari'a shikenan. Asirin su a rufe. In kuma aka gama alƙalin wasa idan ya kwafsa sai a rubuta takarda a miƙa mahukunta su san hukuncin da za su yanke wajen ganin cewa sun hukunta wannan alƙalin wasan takamaimai. Walillahi alhamdu asirin sa a rufe wallahi. Hankalin sa a kwance. Amma to magoya bayan Kano Pillars sun ci hukunci a hannunsu. Ya kamata ku gyara gaskiya. Shine kawai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanan a cikin sansanin gasar cin kofin NPFL ta Najeriya, mu nausa babbar ƙungiyar mu ta Najeriya Super Eagles ta Najeriya a daidai wannan lokaci. Eh, maganar jirgi dai an kammala shi saboda 'yan wasa sun da gida yanzu haka. Suna birnin Uyo ƙwarai ku da gaske suna shirya tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamhuriyar Benin, wasa da za su fafata na ƙarshe wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Mun ɗauki makomar mun bayar a hannun ƙungiyoyi daban-daban a wannan rukunin kuma mun shiga uku. Bayan hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta tabbatar da cewa za a zabtare maki wa duka jerin ƙungiyoyi waɗanda suka kwashi maki akan ƙungiyoyin da suke rukunin su kuma suka gagare a ƙarshe a wannan rukuni, kamar yadda muka gani a rukunin da Eritrea take, tabbas an shiga ƙarin sabon lissafi a Najeriya dangane da wato gurbin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Eh, ƙwarai ku da gaske, ka san yanzu ya tabbata kamar da na bayani za a zabtare maki duk makin da ka ɗauka akan ƙungiyar da take ƙarshe a rukunin da kake, to lallai lallai za a kwashe mata maki ƙwarai ku da gaske, ko za a kwashe maka wannan makin da ka ɗauka akan wannan ƙungiya saboda adalci. Ya zama da cewa kowane rukuni ƙungiyar da take ƙarshe an zabtare makinta ta kai matakin wato ƙungiyar da take ƙarshen ba ta da maki ko guda ɗaya, kamar da Eritrea ba ta da maki ko guda ita ma a cikin rukunin da take, kamar da bayanai suka tabbatar. Ya sa magoya baya a Najeriya suka shiga lissafi a daidai wannan lokaci dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Kuma bayan ita hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a rubutunta ta tabbatar da cewa za a shiga lissafi dangane da yawan maki, ƙwallaye da jerin ƙungiyoyi suka zira da kuma ƙwallaye wato bambancin ƙwallaye kenan tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Wannan bayani da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta fidda ya ba da tabbacin cewar Super Eagles ta Najeriya tana buƙatar nasara ne da ci tak mai ban haushi idan har ya zama da cewar an doke ƙasar Afirka ta Kudu.
In kuma Jamhuriyar Benin ta zira ƙwallo, to Najeriya tana buƙatar ta yi nasara ne da tazaran ƙwallo biyu tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamhuriyar Benin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Musamman idan har ƙasar Afirka ta Kudu ta gagara doke ƙasar Zimbabwe kamar yadda bayanai suka tabbatar a wasan ƙarshe da za su fafata a wannan rukuni ranar Talata mai zuwa. Kaga shi yasa nace maka mun ɗauki maka mun ba wasu. Lissafi dai muke taitar ranar Juma'a har yau. Lissafi muke dai, Allah ya sauke kawai kadi. Wallahi tallahi na ga wani tsohon hoto da aka fito da shi na 'yan wasan Najeriya shekara ta 2006 lokacin da muka sa tikitin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2006. 'Yan wasan mu suna ta zabtar kuka, ina ga maka. Mai tsaron raga menene sunansa Inyama shine yake kuka. 'Yan wasan Najeriya suna cikin alhini da takaici bayan mun samu nasara da ci 5-1. A gefe guda ƙasar Angola kuma ta doke abokiyar karawanta da ci tak mai ban haushi, ta samu nasarar lashe wannan rukuni cikin kwanciyar hankali, ta shiga wasanni a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2006. Yace to yanzu dai wallahi ko an doke mu, in kaga mutum ma yana kuka dai to kuskure wataƙila akai a cikin 'yan wasan mun nan. Dan ba su da zuciya, ba wai suna kawai suna buga ƙwallon ne dai saboda su buga shi kenan. Wallahi tallahi. Abin da ba a cewa komai kawai. Yanzu mu shiga teburin lissafi tunda an ce za a zabtare kowa maki. Ka gane lissafin ai, ka san 'yan Najeriya ba mu bacci ba ko na minti guda har zuwa yanzu. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu idan an kwashe maki, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burkina Faso wacce ce yake a mataki na biyu a rukunin A za ta tashi daga mataki 18, maki 18 zuwa maki 12. Ƙasar Congo za ta tashi daga maki 19 zuwa maki 13. Afirka ta Kudu daga maki 15 zuwa 11, Jamhuriyar Nijar daga maki 15 zuwa 12, ƙasar Gabon daga maki 22 zuwa 16, Uganda daga maki 18 zuwa maki 12 shine koma bayan da za su samu. Namibia daga maki 15 za su koma matakin maki 9. Madagascar daga maki 19 za su koma matakin maki 13 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ga maka shi yasa lissafi gabaki ɗaya sauya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya dangane da wannan wasa da za su murza da Jamhuriyar Benin. Saboda kaji idan an zabtare makin gabaki ɗaya, kowa za a bar shi ne a matakin tashin hankali saboda makin duka an kwashe su gabaki ɗaya. Super Eagles ta Najeriya yanzu haka tana da maki 15. In aka zabtare maki biyu da ta kwasa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Zimbabwe, ko in ce tana da maki 14 kafuwa. In aka zabtare maki biyu da suka kwasa akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Zimbabwe, tunda ita ce a ƙasar rukunin, zai zama da cewa suna da maki 12. Maki 12 kuwa lissafi ne wanda zai taimaka musu, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Afirka ta Kudu yanzu haka. In ka dubi teburin za ka ga Afirka ta Kudu su kuma suna cikin tashin hankali ne saboda za su koma matakin 11 kamar yadda bayanai suka tabbatar. E, matakin maki 11 kuma sai bar su ne a matakin ƙalubale a daidai wannan lokaci, saboda idan Najeriya ta yi nasara wasanmu na ƙarshe karawa da Jamhuriyar Benin, za mu kai maki 15. Su ko koda sun yi nasara maki 14 kacal za su iya kaiwa a wannan rukunin. Kaga mun zarce su gabaki ɗaya. Idan kuma muka samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamhuriyar Benin ita ma da za a zabtare maki, muna iya lashe rukunin ma gabaki ɗaya. Kuma koda ta lalace mana muna iya tsintar kanmu a mataki na biyu a wannan rukunin. Tsintan kanmu a mataki na biyu a wannan rukuni ya sa mun koma matakin lissafin to su waye da su waye ne suka karkare a mataki na biyu a cikin jerin rukunansu a wannan fafutuka da ake na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya a daidai wannan lokaci. To shine inda lissafin kuma ya ƙara dawowa sabo a daidai wannan gabar, musamman idan kai la'akari da cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin ta Najeriya dole ne sai ta nazari akan kowane rukuni a halin yanzu kafin ta san inda makomar ta kwana a wannan wato wasannin da ake fafata a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Ka san me maganar gaskiya, mu bar lissafin nan haka, dan na san wani ma yanzu bai ma fahimci abin da na faɗa ba wallahi, saboda ko ni da na sai da na zauna na yi karatun ta nutsu, na sake nutsuwa, na sake bin lamarin, ka gane, kafin na ɗauko ainihin tushen bayanin na kama kashi. Amma mu bari ranar Talata kawai, duk abin da ya faru sai mu faɗi cewa ga abin da ya sa muka samu tikiti ko abin da ya sa muka rasa wannan tikiti, kawai shikenan. Magana ya riga da ya ƙare, asirin mu a rufe kawai, allajin Allah. Amma dai gaskiya muna cikin ƙalubale da tashin hankali a wannan mintin. Eh, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a cikin sansanin wannan ƙungiya tamu ta Super Eagles ta Najeriya. Ita ma ƙasar Nijar ta samu nasarar doke abokiyar karawanta ƙasar Zambia shi ɗaya tak mai ban haushi. Na ga wani har tuhuma na zo na yi, wai bana maganar Nijar. Nace maganar Nijar wasan da suka fafata a baya, karawansu da ƙasar Congo na yi magana. Nace masa yanzu kuma ranar Lahadi suka buga wasan, dole ai sai faifan bidiyon ranar Litinin zan yi magana ko saboda Allah ne. To gashi nan yanzu na yi magana, na ce ƙasar Nijar ta doke ƙasar Zambia ci ita mai ban haushi.
Ku dinga haƙuri, duk abin nan za a yi su ba sai an buga hankali ba da Allah da Annabi. Yau hankali a kwance duk za a komai da komai insha Allah, ba wani sauran damuwa. Wani lokacin ba sai an tunzura ba, za a yi kana zaune zaman zamar ka ma baka yi magana ma za ka yi, saboda aikin mu ne, ba wani zance ne na buga hankali ba. Kuma mun san akwai magoya bayan wato wannan shafi ƙwarai da gaske a ƙasashe daban-daban a faɗin nahiyar Afirka, musamman ma ƙasar Nijar. Daga Najeriya na san sai Nijar ƙwarai da gaske sosai ma kuwa suna nuna min lissafin kuma ina ganin komai da komai. To bari dai mu jira mu ga al'amarin Super Eagles ta Najeriya da zai kasance a wannan mintin. Kazalika a nahiyar Turai ma an ci gaba da fafata wasanni ƙwarai da gaske, amma babu wani wasa mai ɗumi gaskiya da za mu tsaya mu ce dole sai mun ɓata lokacin mu akai. Duk da na ga tabbas ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da ƙasar Norway ya yi adabo da sansanin ƙasar Norway ɗin, ya dangana sansanin ƙungiyar ta Manchester City saboda ba zai murzale da karawa da ƙasar New Zealand ba, ba don rauni ba, ba don dakatarwa ba, kawai haka ga suka ga dama. Buƙatar su ta biya, ya zira musu ƙwallo uku rigis a wasan da ya fafata, ya ishe su haka kawai ya tafi gida shikenan. Ya dangana sansanin Man City ƙwarai da gaske, ya adabo da sansanin ƙasar Norway ɗin domin ganin cewar ya shiga lissafin yadda al'amura za su kasance a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City daga zaran an dawo daga wato fafata wasannin ƙasashen a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kazalika akwai jerin wasanni a ranar Litinin ɗin nan, ƙasar wato Northern Ireland za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, sai ƙasar Iceland za ta tunkari wato ƙasar Faransa. Kamar yadda ka sani shine wasan da ɗan wasa Kylian Mbappe aka bayyana cewa ba zai murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa ba sakamakon rauni da ya samu, wanda ya tilasta masa janyewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa kenan, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Babu shi a wannan kara a daidai lokacin da tsohon mai horas da 'yan wasan Real Madrid wato Zinedine Zidane ya fito ya ba da bayani kuma dangane da makomarsa. Zidane ya tabbatar da cewa yana da shirin dawowa aikin horaswa, kuma tabbas yana da yaƙini tare da aniyar horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abinda Zidane ya faɗa kenan, ya ce yana da yaƙini tare da aniyar horas da wannan ƙungiya ta ƙasar Faransa, kuma yana shirin dawowa aikin horaswa. Yace to ka fito ka ce mana Didier Deschamps kake jira mana kawai, shikenan. Hankali a kwance kace kana jiran Didier Deschamps ya bar aikin horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, ya adabo da wannan ƙungiya ka kama aikin kawai, shikenan. Abin sauƙi gare mu ma muna zaune a nan mun lissafo lissafin, balle kuma waɗanda suke can dole su ma za su lissafo lissafin, ba wani wahala. Deschamps ana gama gasar cin kofin duniya 2026 shikenan. Magana ake kawai ta adabo, kuma magana ake ta ƙofa ta buɗu wa Zinedine Zidane ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Zidane, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda fa tabbas mai horaswa ne shi wanda kamar da kace yana ainihin dakon aikin horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. Kazalika kafin mu kammala bayanai kan wasannin ƙasashen a daidai wannan lokaci, an tabbatar da cewa ƙasar Qatar ita ce take da shirin karɓar baƙuncin wasa da za a fafata na musamman tsakanin fitattun jerin ƙungiyoyin ƙasashe guda biyu, wanda suka lashe gasar cin kofin nahiyar Turai na ƙasashe wato Euro, da wanda suka lashe kofin wato gasar cin kofin yankin kudancin Amurka, gasar cin kofin Copa America kenan. Kasan akwai karan batta da ake na Finalissima, wanda idan aka yi wannan karan batta akwai kofi na musamman. Ƙasar Argentina ne yanzu za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya kamar da ka sani, tunda su ne suka lashe kofunan yankin su. Don haka wannan wasa ana sa ran cewa a watan Maris ɗin shekara ta 2026 ƙasar Qatar za ta karɓi bakuncinsa, kuma za a ɓarje gumi ƙwarai da gaske ranar 28 ɗin ga watan Maris kamar yadda bayanai suka tabbatar. Allah ya kai mu, muna jiran wannan kara ƙwarai da gaske. Lionel Messi ne da shi da yaron gidansa ƙwarai da gaske Lamine Yamal za su yi karan batta a wannan wasa. Sai mu jira mu ji lissafin inda zai kwana tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, wannan babban wasa na Finalissima da za su murza kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi ko shakka babu na wato ƙasashe a daidai wannan gabar. Rabu da su da Allah mu dangana ƙungiyoyi na nahiyar Turai. Ka san kamar da na faɗa muna da bayanai Real Madrid, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma bari mu fara duba manyan tukuna. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana harin yin cefane a watan Janairun shekara ta 2026. Suna hari na ganin sun ci gaba da inganta tawagarsu tun daga wannan lokacin kafin ya zama da cewa an isa kakan wasa ta kammala, an kuma fara lissafin yadda al'amura za su kasance wajen cefano ɗan wasa a wato kasuwar musanyar ɗan wasa babba na ƙarshen kakan wasa. An fara kawo sunayen jerin 'yan wasan tsakiya, tunda ka sani tsakiyar filin nan waje ne wanda ya kasance yana cike da ƙalubale ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An ci gaba da bayyana sunan jerin 'yan wasa.
Adam Wharton na Crystal Palace yanzu shine ake maganar United tana shirin yin tayin fam miliyan 60 domin mallakar sa tun daga watan Janairu. An bayyana sunan Elliot Anderson kamar da ka sani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest, ga ɗan wasa Carlos Baleba na Brighton wanda tintin yana cikin lissafin su, ga Angelo Stiller na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Strasbourg. Eh, menene ba Strasbourg, Strasbourg a ƙasar Faransa take, Stuttgart. Eh, ƙwarai ko da gaske ne, Stuttgart shi ma yana cikin lissafin a daidai wannan lokaci, wanda shi ne lissafin da yanzu haka Man U take wajen ganin cewa ta inganta tsakiyar filinta. Watan Janairu shine damuwar da yanzu tun kafin ma a je ko ina, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Na yi nazari akan lamarin ni kaɗai nake kuma ba suna da gaskiya. Saboda yanzu idan ka duba jerin ƙungiyoyin, babu wanda zai dakon ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa a tsakiya, wato tsakiyar kakan wasa ɗauke shi. Saboda dama lissafin shi ne in ka samu tikitin gasar cin kofin zakaru, kana da isassun kuɗi da zaka iya bugan ƙofar kowa ka ce masa nawa farashin wani. Ita ko Man U ba ta da wannan tikiti, amma kuma dama ne a gare ta in har tana da wasu ajiyayyun kuɗi da a watan Janairun tana iya buga ƙofar ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyin nan da muka lissafo ɗan wasan su da ce tana buƙatar ɗan wasa kaza, zai zama na cewa sun riga kowa zuwa kenan. Dan ka sani Wharton tabbas ƙungiyoyi irin su Liverpool, Real Madrid duk suna zawarcin sa. Shi ma ɗan wasan Angelo Stiller yana cikin lissafin Real Madrid tun akwai ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton Carlos Baleba, wanda ka sani akwai ƙungiyoyi daban-daban za su shiga zawarcin sa nan ba da jima ba. Haka zalika Elliot Anderson, duk lokacin da Elliot Anderson ya je murzali da ƙasar Ingila, idan ka kalle shi ka san akwai ɗan ƙwallo a wannan wurin kawai. Dole manyan ƙungiyoyi su fita neman waɗannan 'yan wasa. To idan Man U har ta kuskure ta jira, to za ta saka kanta a matakin da dole sai ta yi gasa, ta goga ka faɗa da manya-manyan ƙungiyoyi da watakila za su ba ta wahala wajen mallakar waɗannan 'yan wasan. Yasa suke lissafi to tun da wuri bari mu ɗauke su kafin kowa ma ya ankara, su zama na cewa sun zama mallakin mu tun kafin aje ko ina. Shine lissafin Man U a daidai wannan lokaci wajen mallakar ɗaya daga cikin waɗannan jerin 'yan wasan tsakiya da lissafa ƙwarai da gaske, Adam Wharton, Carlos Baleba, Elliot Anderson da ɗan wasan Angelo Stiller a daidai wannan gabar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da akwai waɗanda suke nazari suna kiran wai a jira a ga yanayin yadda al'amura za su kasance kan maganar makomar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din. Kasa mun yi bayanin cewar akwai mahukunta ko in ce akwai mamallaka ƙungiyar waɗanda sun riga sun kulle yarjejeniyar cewar idan har ya zama da cewa an samu wanda zai sayi wannan ƙungiya 100% za su ci fanar masa, kuma suna so su yi haka ne domin su inganta yanayin riba da za su ci ƙwarai da gaske na kuɗaɗen shiga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka dai yanzu za mu jira mu gani shin za ta yi a watan Janairu ne ko dai sai dai ƙarshen kakan wasa idan sun saka kansu a wato mawuyacin hali ko shiga dan shiga mawuyacin hali ne mana. Za ka yi gasa da waɗanda suke da tikitin gasar cin kofin zakaru baka da shi, kuma ka san su masu tikitin gasar zakaru kana samun tikitin nan kana da wata makararriyar miliyan 100 ne tana jiran ka. Miliyan 100 ne a ajiye na ga maka tana jiran ka, sai kai abin da ka ga dama kawai za ka yi, kai wadaƙar ka da ita, kai duk abin da kake so, amma akwai wannan makararriyar miliyan 100 kana samun tikitin gasar cin kofin zakaru tana ajiye, sai abin da ka ga daman yi kawai. Alhajin Allah, mu tsallake ƙasar Ingila mu dangana ƙasar Sifaniya, birnin Madrid da Barcelona, mu karkare wannan faifan bidiyo. A sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Pepe shine tabbas ya gana da manema labarai, kuma tabbas ya tofa albarkacin bakinsa ne kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid wato Xabi Alonso. Ya bayyana cewa lokacin da mai horaswa Jose Mourinho yake horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Xabi Alonso mutum ne wanda a kodayaushe ya kasance yana tambayan wato tambayoyi daban-daban dangane da yadda ake tafiyar da abubuwa daban-daban a cikin sansanin wannan ƙungiya. Yace a lokacin sun tattauna da Jose Mourinho sosai dangane da yadda wasanni suke buguwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Eh, tabbas bayanin da Pepe bayar kenan. Yace kuma tabbas horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙalubale ne mai kyau ga wannan tsohon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, kuma yana fatan cewa zai samu nasara a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda Pepe ya bayyana a daidai wannan lokaci. A san me a cikin bayanin Pepe nan abu ɗaya na ɗauka. A san me na ɗauka? Wannan layin da ya faɗa inda ya bayyana cewar tabbas mai horaswa Jose Mourinho suna tattauna sosai da Xabi Alonso lokacin da yake horas da wannan ƙungiya kamar yadda waɗannan bayanai nasa suka tabbatar. Ka san duk ɗan wasan tsakiya haka suke fa, musamman masu ilimin cikinsu. Za ka ga a kodayaushe suna tattauna yanayin yadda wasanni suke gudana da masu horas da ƙungiyoyinsu. Duk za su gaya maka haka na gaya maka, duk ɗan ƙwallon za ka ji ana faɗin haka. Za su ce su ne suke tattauna da masu horaswa sosai, yasa idan suka tashi zama masu horaswa sun fi zama shaggun masu horaswa ina gaya maka.
Pep Guardiola, Luis Enrique, Mikel Arteta duk 'yan wasan tsakiya ne. Dukkan 'yan wasan tsakiya ne, sabbin 'yan wasan tsakiya. Yasa ake tunanin Sergio Busquets ma in ya zama mai horaswa tabbas zai zama mai horaswa mai nagarta. Pep shi da kansa ya magana Ilkay Gundogan, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda yanzu haka yake Galatasaray. Ya ce tabbas zai zama mai horaswa mai nagarta. Michael Carrick na Manchester United. In ka je ka kalli yadda ƙungiyarsa take murzali da kasancewar ya san me yake kawai. Su duk haka suke. Xavi Hernandez ma ana iya zagin sa a ce aikin banza, kofuna nawa ya ciwo Barcelona. To shine dai, kofuna nawa ya ciwo Barcelona. Ko shi in kuka zauna kuna magana da shi za ka gane mutum ne wanda ya san ƙwallon kafa. Shine kawai dai za ka iya cewa wataƙila bai kai matakin da zai iya horar da babban ƙungiya ya lashe kofuna ba ne kawai. Amma a daidai wannan lokaci tabbas wannan ba'asi nasa ne, shine abin da na fi so in mai da hankali akai a daidai wannan lokaci. Pepe bai dasa aya a nan ba. Ya yi bayani kan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a halin yanzu, Cristiano Ronaldo, wanda a wannan bayaninsa ya bayyana cewa tabbas mu magoya baya akwai ranar da za mu kunna talabijin ba za mu ga Cristiano Ronaldo ba, ranar da ya jingine takalmansa na murza leda kenan. Yake tabbas ƙalubale ne a gare mu kuma zai kasance lokaci ne mai takaici ƙwarai da gaske ga magoya baya waɗanda suke kallon ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Yake to bai faɗi sunana mana kawai. Ya faɗi sunana mana kawai, shine kawai. Ya ce mu ne wanda muke goyon bayan Ronaldo kuma za mu shiga cikin takaici ranar da Ronaldo jingine takalmansa na murza leda, shi kenan. Inda shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bana za ta samu a gaba ya ce wai lalle lalle sai dai mu faro daga lissafin Cristiano Ronaldo ya zubar da bugun da kai sai mai tsaron gida. Ba damuwa. Ka faɗi son ranka. Wato ka faɗi son ranka shikenan abin da za mu gaya maka a daidai wannan kamar. Amma dai na gaya maka bugun da kai sai mai tsaron gida kan oga ya ci har ya gaji. To shine dai Pepe, tabbas wannan bayani naka haka yake. Kylian Mbappe shi ma tofa albarkacin bakinsa kan Cristiano Ronaldo, inda ya bayyana cewa Ronaldo ɗan wasa ne wanda ya kasance shine ɗan wasan da ya tashi yana kallo tun daga mintin farko a tarihinsa na murza leda da ma rayuwarsa gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewa tabbas ya kasance a cikin mutane wanda suka yi sa'a saboda shi yana magana da Cristiano Ronaldo a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa tabbas suna tattauna da Ronaldo, Ronaldo yana ba shi shawarwarin yadda zai inganta yanayin wasa da yake taka ƙungiyoyin da yake murza leda, kuma ya bayyana cewa duk inda za a yi maganar Real Madrid dole ne sai an kawo Cristiano Ronaldo a cikin lissafin. Ya bayyana cewa Ronaldo shi a ganinsa shine lamba ɗaya a duniyar ƙwallon ƙafa, kamar yadda Kylian Mbappe ɗan wasan gaba na Real Madrid da ƙasar Faransa ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yace bayanin ka haka ne Mbappe, ba mu da ja ƙwarai ko da gaske. Ba mu da ja, kuma mun taya ka murna da ka samu damar da kake tattaunawa da Ronaldo yana baka shawarwari akan yanayin da kake murza leda. Ka san me, za mu koma bayani da Kylian Mbappe kan ɗan wasa Lamine Yamal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tunda na yi bayanin cewar ƙwarai da gaske za mu yi magana kan wannan matashin ɗan wasa na Barcelona. Amma kafin mu je sansanin Barcelona, Florentino Perez, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, an bayyana wani rahoto ne fito na musamman wanda ya tabbatar da cewa tabbas shi wato shugaba ne wanda a halin yanzu yake cikin takaici. Ya yi yaƙi tare da Javier Tebas dangane da wani sabon bayani da aka a gasar cin kofin La Liga. Kasan akwai ƙungiyoyin da ake ɗaukan su har cikin ɗakin canza kaya. Wannan wato sabon yarjejeniyar da aka kawo na gidan talabijin har ɗakin canza kaya za ka ana bin su ana ɗaukan su. To lokacin Florentino Perez ya ƙi. Ƙwarai ko da gaske ya ƙi, sai sa ga Real Madrid ba a musu wannan tsiya. Kowa ana yi masa amma ban da Real Madrid. To an bayyana cewar wannan tabbas ya tallafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen samun kuɗaɗen shiga. Yau an bayyana cewar bayan nan shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci yana cikin takaici ne a halin yanzu, musamman bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta janye daga fafutukar gasar cin kofin Super League. Wannan janyewar suka ya zama da cewar an bar shi a halin yanzu shi kaɗai, ba shi da mu'amala da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA mai kyau, ba shi da mu'amala mai kyau tsakaninsa da hukumar gasar cin kofin La Liga, tunda shugabanta suna tashin tashina wato Javier Tebas. Ana ganin cewa tabbas shi shugaba ne wanda a halin yanzu yana cikin tashin hankali da kuma takaici na rasa waɗannan ababe gabaki ɗaya. Ana ganin kamar ƙarshensa ya zo ne a ƙasar Sipaniya. Yasa suka fara fidda wannan rahoto. Kuma babban jaridar ƙasar Marca ita ta fito da wannan rahoto, wanda ana ganin kamar lokacin dasa ayar Florentino Perez ya yi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ba zan ce komai ba, shiru zan yi da bakina. Na yi shiru bakina da goro. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji ba'asi kan ɗan wasa Kylian Mbappe dai wato Lamine Yamal na ƙungiyar ta Barcelona da ma sauran bayanai a cikin sansanin wannan ƙungiya.
Ka san kwanakin baya bayan nan akwai bayani da muka yi na cewar Kylian Mbappe ya ce kowa ya ƙyale Lamine Yamal, ya a bar shi ya taka rawa a matsayinsa na yaro ɗan shekara 18 a daidai wannan lokaci. To Kylian Mbappe ya ja hankalin Lamine Yamal a wannan karan. Ya ce yaro ne shi zai iya abin da yake so a duk lokacin da ya ga dama. Amma kuma abu guda ɗaya da bai kamata ya rasa ba a halin yanzu shine zuciya da kuma san da yake ƙwallon ƙafa. Abin da Mbappe bayyana kenan kawai. Yake kada ya kuskure ya rasa wannan zuciya da kuma san ƙwallo da yake zuciyarsa tun daga mintin farko da abin da ya sa fara taka wasa a duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda ya bayyana. Inda ya bayyana cewa tabbas ba Barcelona babbar ƙungiya ce wacce tabbas ta sha gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, ya ba da misali da kansa kenan. Yace lokacin da yake Monaco tabbas shi ma yayi nasa farkon, amma kuma a lokacin da yake Monaco hankalin duniya baya kan ƙungiyar kamar da hankalin duniya ke kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a halin yanzu. Yace haba Mbappe, lokacin da kana yaro duk tsiyar da kai wallahi bai fito kuma za mu gani saboda kana ƙoƙari. In kana ƙoƙari ko duk abin da kai duk motsinka dole ne ka shiga cikin wato bayanai kawai a shafukan sada zumunta ko gidan jaridu. Inda na ga maman shi Mbappe tana cewa ma abin yana bata takaici wai ta kalli dan wasan ta yanzu bai isa ya yawo a cikin anguwa ko a cikin ƙasar Sifaniya ko ya fita daga mota ya tafiya da kafarsa ba, abin baya mata daɗi. Nace to ya za a yi, babban yaro ne shi yanzu ba ƙaramin yaro ba, ya girma don haka tafiya akan titi da kafa na yara ne, ya bar musu. To irin kuɗaɗen da Mbappe yake karɓa kowa yana so ya gan shi wani yawo zai maka da kafa. Maganar gaskiya ne. To kaji shi shawarar da yake ba Lamine Yamal kenan. Nace dai kai in ma da mun ga hotunan irin wanda Yamal yake wallafa da shi da budurwar sannan, irin faifan bidiyo da muke gani wanda yanzu magoya bayan Barcelona sun fusata. Na ga maka menene sunansa, Habib Keto na ƙungiyar ta Barcelona, shi da kansa ya zo same ni ce maka an yaron nan yana sallah kuwa. Billahi lazi ni ba tamni sai daga baya ma da ya tambaye abu yake ba dariya, ce yaron nan da ya riƙe addini yana sallah da ba zai wannan tsirrai da ke shuka ba. Nake to ba mu isa mu ci ba dai saboda ba mu sani ba. A to abin ne a cikin duhu yake gabaki ɗaya, sai dai mu ci Allah shirye shi kawai, abin da za mu faɗa kenan a daidai wannan lokaci. Mahaifin Lamine ma kaga waɗanda suke tunzura shi ko bari ka ji abin da babansa yake faɗa shi kuma a daidai wannan lokaci. Mahaifin Lamine Yamal an bayyana cewa ya buƙaci Barcelona ne ta ƙara ba Lamine Yamal goyon baya a daidai wannan lokaci. Goyon bayan da suke ba shi bai isa ba. Ya tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona lokacin da aka yi bikin Ballon d'Or. Ya ce wannan goyon bayan da suka ba Lamine Yamal bai gamsar ba kuma bai isa ba. Abin da ya bayyana kenan, ya ce a wani mataki ma sun goyi bayan Rafinha a gaban Lamine Yamal ya lashe wannan kyauta ta Ballon d'Or. Nace to in haka ne mu kuma za mu ciro maka lambobi na wasa da aka fafata sakamakon da Rafinha ya kama haɗa maka da Lamine Yamal baka alinka. Wallahi tallahi na gaya maka sai magani kai ne zaka faɗa in kai ne mahaifinsa. Ka nemi hanyar da zaka kare shi haka, wallahi babu. Na gaya maka ni muna magana da Nura Wailari ne na Barcelona, na gaya maka shi da kansa yake kawo bayani dangane da rawar da ya taka sakamakon da ya kawo gudu, yake yadda ka san Ronaldo shi kawai damuwarsa sakamako ne. To dan ƙwallon da ba sakamako zai baka ba yana amfani sa, maganar gaskiya. Abadallah. Yamal ma ba yana ce baya ka sakamako, yana ka sakamako amma rufaɗi Gwaska ne. Shi yasa na ga maka da ya buga kara da PSG ko Sevilla da sakamakon wasa ya sauya gaba ɗaya. Dan Gwaska ne shi kawai a kwanakin baya bayan nan. Haba malam, ka kalli rawar kakan wasa guda ka ba da gudunmawar ƙwallo sama da 50, 55, 56. Haba malam, kai samun waye ne. Wallahi ɗan ƙwallo kaɗan ne suke. Kuma idan ka lura ko maganin gaskiya zaka ga Lamine Yamal hotunansa shi da budurwarsa nan ne wai yanzu sun je ƙasar Croatia sun ɗan huta, sun gama hutunsu sun koma ƙasar Sifaniya yanzu. Shi kuma Rafinha da Fermin Lopez kullum suna ɗakin ɗaga nauyi suna atisaye. Ato yanzu dai an ce shi Yamal ɗin wai ya shirya, ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato Girona. Wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewa babu wata matsala. Amma dai tabbas an bayyana cewa tun daga wannan lokaci da mahaifin Yamal ya buƙaci waɗannan bayanai daga sansanin Barcelona, an bayyana cewa Barcelona ta ƙara ja baya ne ma daga goyon bayan ɗan wasan. Abin da rahotanni suka ce kenan, an bayyana cewa ɗakin canza kayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ma ba su ji daɗi ba ko na minti guda. Sai kuma ga rahotanni da suka fara fitowa yanzu haka wanda mahukunta a PSG an bayyana cewar sun riga sun ƙudura a ransu sun kuma rubuta a rubuce na cewar suna buƙatar Yamal ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko da fam miliyan nawa ko euro miliyan nawa za su kashe, ko nawa za su biya. Suna son Yamal ya kasance a birnin Barcelona kawai, ko in ce ya kasance a birnin Paris ta ƙasar Faransa, ya koma murzale da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a cikin rahotanni. Nace to ba na kaji ba a sun ka fito. Ana magana dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, dama kai ka fara cewa PSG suka abin da yake hannu kawai 250 ɗin nan su ɗauke shi, inda yanzu ya tasa wato abin da ya tasa a gabansa, damuwarsa ba ƙwallo ba ne ko na minti guda. Joan Garcia Mai tsare ragar ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewa shi ba zai yi wuya ya kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico. Rahotannin sun bayyana cewa ranar 5 ga watan Nuwamba shine abin da likitocin ƙungiyar suka rubuta a rubuce na cewar ranar da wannan mai tsaron raga zai dawo fagen daga kenan karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Club Brugge a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Lissafin kenan, kaga ko in haka ne babu shi a lissafin El Clasico kenan. To za dai mu jira mu gani ko zai iya dawo kafin sannan. Kwarai ko da gaske za mu jira mu gani ko zai iya dawo kafin sannan. Gashi kuma Robert Lewandowski dan wasa ne wanda bayanai suka tabbatar da cewar Barcelona ta yanke hukunci cewar ba za ta sabunta kwantirakinsa ba. Eh, ba za ta sabunta ba, don haka zai fice daga ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Sun shiga lissafi na ganin sun sabunta kwantiragin saboda ya taimaka musu idan sun sayar da shi wa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ƙasar Saudi Arabia. Amma dai rahotannin sun ce ina, abin ba zai yiwu ba saboda Lewandowski baya son dangana ƙasar Saudi Arabia, so yake zauna a nahiyar Turai ya ƙara murza kakan wasa ɗaya ko biyu a ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nahiyar Turai kafin ya jingine takalmansa na murza leda. Kuma an bayyana cewa matar Lewandowski tana son zama a birnin Catalonia, tana jin daɗin wannan birni kamar da bayanai suka tabbatar na birnin Barcelona. To, zuga shi karan kansa Flick ɗin ma ya shiga nazari. An bayyana cewa yana ƙoƙarin lissafin dawo da Gerard Martin ya buga gurbin tsaron baya ta tsakiya, ya buɗe ɗan wasa Alejandro Balde ya buga ɗaya ɓangaren, saboda Balde yanzu ya murmure ya dawo. Kuma dama a farkon kakan wasa lokacin da 'yan wasan duka suka kasance suna lafiya ya gwada wannan salon ƙwarai da gaske a wasanni da suka murza na share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. To tunda ya gwada kan ai sai amfani da su kawai ya ne abin zai kasance, dan Barcelona yanzu mafita take nema 100% ba tare da ɓata lokaci ba kan maganar raunukar waɗannan, wato kan maganar dawo waɗannan 'yan wasa da kuma salo da ma dabarar wasanni gabaki ɗaya a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kai daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.